Ina jin ka. Eh, ina ga za mu fita.
Ai koya za yi ba a rasa.
Ah, insha Allah za mu fita aikin kaka da.
Subhanallah.
Ina zuwa, bari na ga wani ne na magana, ina zuwa.
Malam, wa kai nake gani a fim ko?
Ya kake?
Lafiya lau, ina gajiya. Ai kun daɗe kuna burge ni, yau kwana ne ina muku addu'a. Da ana cewa kun yaudari yarinyar nan, kun ɗauko ta daga gaban iyayenta kun ajiye ta a tasha. To sai na fahimci cewa abin naku akwai kishi kuma akwai kulawa a kai. Ai abin da kuka yi yayi daidai.
To wai wani abu ma dai tukuna kake mun magana kai?
Gashi jiya na gani an ce Maryam Yahaya za ta angwance da sarki. Abin ya burge ni, ya min daɗi. Wallahi tallahi.
Maryam Yahaya?
Eh.
A bakin wa ka ji?
To abin duniya yana buya. Kai kana harkar industry din mata amma baka fahimtar komai. Wallahi ya angwancewa zai. Kai amma mutumin He mana.
Angon cewa kake cewa? Kamata in dai da gaske ne, kamata a ce na sani.
Kai, yau fa ni sai da caji ya kare min tunda na hau Facebook. Na ga rubutu comment yayi yawa, ana ta mai adda. Wani ma ce ya ɗau nauyin sadakin. Wani ya ce zai ba da gudunmawa ta gagarumin kayan abinci a gurin. Ni kai na zan je in ba da gudunmawa a gurin nan.
To in dai haka ne, mu za mu fi kowa farin ciki.
Eh.
Duk da dai ni ban da tabbas, amma in dai har hakan ya tabbata, to mu za mu fi kowa farin ciki.
Amma Allah ya saka mutumin nan da ai ba ban za yi wannan rawar ba wallahi. Ce dan mazari mazari na mazugal dan mazari. Wallahi ya angwance. Ai Allah ya kara mai sarautar.
Jarmiya, ina jin ka. Eh, a bako ne ne. Eh.
Wallahi ka kyauta. Ai da ana samun irin kwa industry ali, wallahi da an sha harka wallahi. Ka je kawai shikenan aure ya tabbata, Allah ya saka da alkhairi.